Wato babu wani abin da yake burge su ko kuma yake shalle su kama a ce yau za su kai ziyara Amurka ko Birtaniya. Duk lokacin da aka yi wanda, wato su ba abin da suke so kama a ce suna da karbuwa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Mai yiwuwa saboda a cikin gida suna son suka, mai yiwuwa kuma saboda su kansu ma ba su da abin da ake kira confidence a kansu. Wato su kansu irin suna ganin cewa ba su isa ba. To amma muddin aka karɓe su a waɗannan manyan ƙasashe, a tunaninsu tunanin jama'a a game da kansu zai canza, duk da yake ba haka ba ne.
Prof, ana ganin cewa bai kamata shugaba Tinubu ya bar ƙasa ba gaɓar da ƙasar yankin Arewa ke ci gaba da fuskantar muggan hare-hare daga 'yan bindiga. An ga yadda mutane 23 suka rasa rayukansu a jihar Maiduguri da ma wasu da dama da suka jikkata sanadin harin bama-bamai da aka kai sassa daban-daban na jihar, ciki har da kasuwar Monday Market na jihar. Amma duk da haka shugaba Tinubu ya tsalle ya tafi shi da iyalinsa Sanata Oluremi Tinubu, wanda ana ganin a wancan lokaci da ƙasar Amurka ta yi wa shugaba Tinubu barazanar cewa ana kashe Kiristoci a ƙasa, duk da muhimmancin taron da zai je taron wato UNGA ta duniya, amma a haka ya haƙura ya tura wakil mataimakinsa. To wannan kenan ya alamta cewa kamar Turawa ko kuma in ce manyan ƙasashe sun fi al'ummar da yake wakilta muhimmanci kenan?
To amma kuma har za a yi adalci a Tinubu, ba shi ya fara ba. Tarihin Najeriya da shugabancin Najeriya, suna barin ƙasar a lokacin da wani ibtila'i ya faru, an daɗe ana yi. Shagari ya yi, an zarge shi lokacin da babban gini na Lagos Net ya ƙone, ya kaɗa rigarsa ya tafiya. Obasanjo yana mulkin farar hula, shi ma ya yi a lokacin da wasu bama suka tashi a barikin soja da ke Lagos a Oshodi, shi ma ya kaɗa rigarsa ya tafiya. A to saboda haka ina ga wato abin kusan ya ma zama al'ada ne, duk da yake dai muguyar al'ada ce ka.
Babu wani abu mai mahimmanci sama da wannan gaɓar da ƙasa ke buƙatar kasancewarsa a cikinta.
Idan aka yi la'akari da 'yan tawagar shugaban ƙasa, akwai masu riƙe da mukaman tsaro da dama a ciki. To ina ganin cewa a saman ajanda wannan ziyara ita ce da dangantaka ta tsaro, musamman ma irin taimakon da Najeriya za ta so ƙasar Burtaniya ta bata.
Prof, a ƙarshe kana ganin wannan ziyara za ta haifar wa ƙasa Najeriya ɗa mai ido a dunƙule wannan ziyarar?
Ba za a yi yankan ƙauna ba, to amma an daɗe ana ruwa yana shanyewa. Shugaban Najeriya sun daɗe suna kai ziyara ziyarce-ziyarce ƙasashe manya, su ce an tattauna, an rattaba hannu akan yarjejeniyoyi na tattalin arziki, na tsaro, na ilimi, na kasuwanci da sauransu. To amma a ƙarshe ba a ganin komai a ƙasa.